Maniyyata a ko'ina a duniya suke ta tururuwa domin karɓa kiran Allah zuwa wajen aikin hajji. Kuma da yawan alhazai, saboda sauƙaƙe abubuwan hawa da Allah ya samar ta sama, ta ruwa, ta ƙasa, kake ta ganin mutane suna tururuwa. Wasu musu kafin su je Makka za su fara zuwa Madina. To ya kamata ga maniyyata su san na farko wuraren da ake ziyara a Madina, wanda shari'a ta shar'anta ziyararsu, da kuma wuraren da shari'a ba ta shar'anta ziyararsu ba, mutane ne suka fari zuwa wajen ziyararsu. Sannan maniyata su san falalar garin Madina da kadarin garin Madina da matsayin Madina, na cewa ita ce wuri na biyu a wajen kadari da daraja da ɗaukaka bayan garin Makka. Sannan maniyata su san irin ladubban da ya kamata su kiyaye a lokacin zamansu na Madina. Na farko, ya kamata maniyata su fara sanin cewa zuwa ziyarar masallacin Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ke Madina sunna ne, ba wajibi ba ne. Abu na farko kenan. Abu na biyu, su sani daga nan gida za ka yi niyyar ziyarar masallacin Annabi. Abinda mutanenmu suke faɗa na cewa ziyarar Annabi ba daidai ba ne. Masallacin ake zuwa don ziyarar shi. In an isa masallaci, masallaci mai alfarma na Makka, masallaci na wannan da kuma masallacin Aqsa, shi manzo Allah ya faɗi. Amma nika gari a yi tafiya domin kaburbura, tun daga kabarin Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam har sauran kaburbura gaba ɗai, manzo Allah bai izini akan haka ba. Don abin da ya faru baya na shirka da Allah, wanda sanadiyar sa kaburbura ne, don kuma binne Annabi da aka yi a cikin ɗakin matarsa Aisha, uwar mumini, Allah ya ƙara mata yadda. Ta ce an binne shi ne a cikin ɗakin nan domin gudun kada a mai da kabarin shi gunkin da ake bauta, a mai da shi abin bauta. To da haka ba a nika gari don ziyarar wani kabari. Da haka in Alhaji, in maniyaci zai bar ƙasarsa zuwa Madina, to ya je da niyyar ziyarar masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ya ƙare nafila raka'a biyu a cikin shi, sai ya je wajen kabarin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da abokan shi guda biyu, Abubakar da Umar, sai ya masa sallama. Abu na uku, ya kamata ga maniyata su sani ziyarar masallacin Annabi ba ta da alaƙa da aikin hajji. Da za a ƙaddara ka je Maka kai aikin hajji, daga can ka dawo gida baka je Madina ba, wannan bai tasiri ga aikin hajjinka. Domin shi masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ana iya ziyara ta kowane lokaci a cikin shekara. Duk lokacin da Allah ya baka dama, kana iya zuwa ka ziyarci masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ka ziyarci masallacin, ka shiga kuma ka yi sallama ga kabarin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da abokansa. Shi bai da lokaci ƙayyadadde kamar aikin hajji. Shi ko aikin hajji, in ka yi kuskure ranar 8 ga wata, watan Zulhijja, wata mai heta, ba ka yi harama ba, aka tafi Mina, aka tafi Arfa, ba ka je Arfa ba, har gari ya waye, alfijir ya fito ranar sallah, baka je Arfa ba, baka da hajji wannan shekara. Domin shi aikin hajji kwanaki ne ƙayyadaddu. Cikin kwanakin da ke da mahimmanci waɗanda suke sa a rasa aikin hajji in ba a je ba shine ranar Arfa. In dai baka yi tsayo Arfa da rana ba, kuma baka samu kai da daddare ba, har alfijirin ranar sallah ya fito, to baka da wannan aikin hajji. Amma shi ziyarar masallacin Annabi koyaushe ana yi, da haka bai da alaka da aikin hajji. To idan ka je masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ka shiga da ladubban shiga masallaci irin wa'annan da ka sani. In ka shiga, ka yi nafilar raka'a biyu, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sallah a cikin masallaci na ɗin ta fi sallah 1000 a wani masallaci wanda ba shi ba. To don samun wannan ladar, da ka isa masallacin, farko abin da za ka fara bayan ka kula da ladubban shiga masallaci wanda ka sani, to sai ka fara nafila raka'a biyu. In ka ƙara nafila raka'a biyu, shikenan, sai abin da zai biyo baya ya biyo. In kuma ka samu dama, ka yi ta a cikin rauda. Rauda ɗin a yanzu gwamnatin Saudiya ta yi mata tsari, ba irin da ba ne ka shiga ka fita, ka shiga ka fita. Yanzu an yi tsari, duk wani mai babbar waya zai ga lokacin da ya kamata ya je ziyarar rauda akan tsari. To in ka samu dama, ka shiga wannan rauda ɗin, ka yi nafilan nan raka'a biyu a wurin, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rauda daga gidana zuwa mimbarina dausayin aljanna ne. Malamai suka ce ma'anar wannan, daga aljanna aka ɗauko wurin aka dasa shi a wannan wurin tsakanin masallacin Annabi da mimbarin shi. Wasu kuma suka ce yin sallah a ciki zai zama sanadiyar shiga ka aljanna. Wasu malaman suka ce gobe kiyama, idan alkiyama ta tsaya, iyakacin wannan wuri Allah zai naɗe shi sai mai da shi cikin aljanna. To nan zantuttuka guda uku su ne malamai suka faɗa a wajen ma'anar cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam rauda dausayin aljanna ce. To in ka samu dama kai aure. Kuma yanzu tsarin da aka yi, kowa zai samu damar yi, ba irin da ba da aka yi ta ture-ture, ko mutum ya yi ture-ture ya shiga ya yi zama nai, a yi ya tashi ya ƙi tashi, ya ƙuntata ma mutane, ya takura musu. Yanzu gwamnatin Saudiya ta yi tsari na shiga da fita rauda, ƙasa-ƙasa, ga ƙasa kaza lokaci kaza su shiga. Kuma an shiga an yi nafila, ba ka ƙara komawa. Ba irin da ba ne da babu tsari, ka shiga ka fita, ka shiga ka fita, kana cutar da mutane. Tun ka samu dama ka yi nafila a cikin rauda, da ka ƙare, dama rauda tana kusa da kabarin manzo Allah, dan ɗakin shi aka binne shi. Dama ya ce tsakanin ɗaki na da mimbari na dausayin aljanna ne. Kuskure ne wasu mutane suke yi, suna karanta hadisin tsakanin kabari na da mimbari na rauda aljanna ce. A'a, Annabi ce tsakanin kabari na da mimbari na ba. Abin da ya ce tsakanin gidana da mimbari na dausayin aljanna ne. Kun kuma ji bayanin malamai akan wannan. To da ka kare sai ka je, za ka ga wata 'yar kusuwa mai nuna nan kabarin Annabi yake. Sai ka za ka ce assalamu alaika ya Rasulallah. In ka yi wasu ƙare-ƙare na jinjinawa da yabo da addu'a ga manzan Allah akan sunna, babu laifi. Sai ka ƙara taka ɗaya, za ga wasu kusoyi guda biyu, kaburburan Abubakar ne da Umar da suke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ka sa wajen Abubakar ka ce assalamu alaika ya Ababakar, shi kenan. Sai ka ƙara taka ɗaya, za ka yi daidai da ta kusuwa nan kabarin Umar yake kusa da na Abubakar, za su kamar haka, kamar bakin tulu. To sai ka tsaya wurin ka ce assalamu alaika ya Umar, shi kenan. Ba a roƙon manzan Allah, ba a neman taimakon shi, ba a neman agajin shi, ba a kai mai kuka, ba a roƙon shi ceto. Wa'annan abubuwa duk na Allah ne. Allah kaɗai ake roƙo, shi kaɗai ake neman ceto a wurin shi, shi kaɗai ake kai kuka, shi kaɗai ake roƙo. Da ka gana shawar addu'a, sai ka juya ka ba kabarin baya, sai ka fuskanci alƙibla. To amma yanzu saboda cinkoso ba za ka samu yin wannan ba. Askara su ce ka hita, ka hita, don ka haifar da cinkoso. In ka fita da waje, sai ka fuskanci alƙibla, ka roƙi Allah bukatocinka. Wannan ya ce ziyarar kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da abokan shi akan shari'a. Dukkanin malamai, Abu Hanifa, Malik, Shafi'i, Ahmad, duk sun yi ittifaki ba a fuskantar kabarin manzo Allah ya addu'a. Abu ne da Sheikhul Islam Taimiyya ya kawo na wa'annan malamai a cikin At-Tawassul wal Wasila. In ka kare, sai ka je makabartar Baqi.
Wuri ne da ke da sama da sahabi 1000, kaburburan sama da sahabi 10,000, 10,000. Cikinsu akwai manyan sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar Uthman, kuma khalifofinsa kamar Usman bin Affan. Akwai matan manzan Allah irin su Aisha, wacece da sauransu, duk suna wurin. Wasu ɗiyan shi suna wurin kamar Ibrahim da sauran sahabbai wanda an kaddara yawansu da mutum 10,000, bayan salihai da bayan Allah daban-daban da aka binne a wurin. Sai ka je ba don roƙonsu ba, sai don yi masu sallama da yi masu addu'a. Sai ka zaɓi wata addu'a cikin addu'o'in da manzo Allah ya koyar na yi a makabarta. In ka shiga ka ce: "Assalamu alaikum ahlad diyar min almu'minina wal muslimin wa inna insha Allahu bikum lahiqun." Shikenan, sai ka taimaka musu addu'a, Allah ya masu rahama, Allah ya haska kaburburan su, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ziyarar wannan makabartar har cikin ƙarshen rayuwarsa, sai da ya je makabartar ya ziyarce su. Da ya dawo gida ɗan lokaci kaɗan ya rasu, kamar wanda ya ban kwana da rayayyu ya yi kuma ban kwana da matattu. To Annabi yana ziyarar Baqi'a, sai kuma ziyarar shuhada, shuhada Uhud, wanda shugaban shine Hamza ibn Abdul Muttalib, baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka je can ma ka ziyarce su, kai masu sallama, kai masu addu'a yadda kai a Baqi, baka roƙon su kuma bayan Allah. Wannan dutsen da ke wurin, dutsen Uhudu, dutse ne mai kadari, mai falala, mai lada, mai matsayi babba. Yana cikin duwatsunan aljanna, yana cikin duwatsun da manzo Allah ya hau kansu, yana cikin duwatsunan ko shine dutsen da manzo Allah ya ce: "Jabal Uhudin yuhibbuna wa nuhibbu." Ce dutse ne wanda yana son mu, muna son shi. To kusa da wannan dutse wa'annan kaburbura suke. Ka kai ziyara a wurin, kai masu addu'a, ba ka roƙe su ba. Daga nan sai zuwa Baki, sai zuwa masallacin Quba, farkon masallacin da aka gina a cikin tarihin addinin Musulunci a Madina, ba wai a duniya ba. Da mun ji a waccan huɗu ba, a matsayin masallaci na farko da aka gina a duniya shine masallacin Ka'aba. To shi wannan a Madina shine farkon masallacin da aka gina. Allah ya magana akan shi a cikin Suratul Tauba: "La masjidun ussisa ala taqwa ahaqqu an taquma fi fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin." Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya tsalki daga gidan shi, ya cika ya kyautata arwalla, ya zo masallacin Quba ya yi nafila raka'a biyu, to kamar ya yi umra ne, Allah zai ba shi lada kamar ladar umra. To wa'annan wurare guda huɗu su aka shar'anta ziyara Madina: masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Baqi, sai Uhudu, sai kuma masallacin Quba. Sauran wuraren da ake ta faɗa kamar sab'u masajid, kamar masallacin Quba wanda suke masallacin Qiblataini da suke kira wai shine masallacin da aka yi sallah wato alƙibla da bayan alƙibla. To ba haka ba ne. Da su ma hukumomin Saudiya sun nuna kamar shine, sun zo sun yi rutun ayar "Qad nara taqalluba wajhika fis sama", amma daga baya duk an share wannan. An yi rubutu da Larabci da Turanci da Urdu da sauran yaruka a masallacin cewa wannan shine masallacin Qiblataini. To da hukumomin Saudiya suka gano ba shi ba ne, sai aka goge duk rubutun da aka yi. Wanda ya taba zuwa aikin hajji shekarun baya, in ya sake zuwa zai ga an goge wannan. Don magana ta daidai, magana ingantatta, masallacin Qiblataini shine masallacin Quba. Farko masallacin da gina shine kuma masallacin Qiblataini. Shi masallacin Qiblataini din can da ke kusa da jami'ar Madina ba shi ba ne. Shi dai na Quba shine na Quba, shine kuma na Qiblataini. Da kan ka je wurin ya isan maka. Da haka duk wani masallaci zaka ji a ce maka masallacin sab'u masajid, akwai wata area an yi 'yan ƙananan masallaci kamar akulki. Idan wani masallaci wallahi kamar akulki yake, an ce wai masallaci ne guda bakwai wai aka yi. Kai, saboda Allah, sahabban Annabi suna yin masallatai, ga masallacin Annabi. An yi fa lokacin da ba masallaci a Madina kab, Sai masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da aka ɗauki lokaci aka ba da izini a gigina wasu masallatai, amma masallacin Juma'a babu sai a Madina. Da aka duk inda yake a cikin Madina sai da ka zo masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga bayan ne aka yi wayannan masallatai. Da aka ba wasu masallatai da aka ce masallatan ko wato sab'u masajid, masallatai bakwai. Alhazanmu suna zuwa wurin, bai cikin wurin da ake ziyara. Haka wani abun mamaki, wani abun al'ajabi, wai masallacin Ijaba wani masallaci ne kusa da masallacin Annabi, kusa da wata asibiti wadda ake kira Darabatu Shams. Galibi alhazai suna magani a asibitin. To kusa da ita akwai wani masallaci, wai shi aka ce masallacin Ijaba. Kai akwai wani masallaci a Madina za a ce masallacin Ijaba? Ai masallacin Annabi ne shi ya kowane masallaci cancanta da ya zama masallacin Ijaba. To na maza ga alhazanmu suna ta zuwa masallacin, ana raka a biyu, wani ma ya sallar farilla ya bar sallah masallacin Annabi, wanda wannan ba daidai ba ne. Sannan ga wasu masallatai nan, a ce maka wannan masallacin Bilal ne, wannan masallacin Kumama ne, wannan masallacin Bilal ne, wannan masallacin wane ne, ga sunan cikin kasuwannin da suke kusa da Madina, kusa da masallacin Annabi. To duk za ga irin wa'annan masallatai. To ka kuskura ka wahalar da kanka, ka tsaya masallacin Annabi iyakacin kwanakin da za ka yi ko adadin kwanakin da za ka yi, ka yi sallah. Duk sallah kana da lada 1000 ko fiye da lada 1000 akan yin ta a wani wuri wanda ba masallacin Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Allah datar da maniyatanmu, Allah datar da alhazanmu su yi aikin hajji akan sunna, su nisanci yin bid'a da fararrun abubuwa a cikin aikin hajji. Allah ka taimaki shugabanninmu na Najeriya, Allah ka taimaki gwamnanmu na jihar Zamfara, Allah ka taimaki mataimakansa. Allah maɗaukin sarki ka yaye muna damuwa da tsoro, Allah ka yaye muna tashin hankali. Abu na ƙarshe da zan faɗa a nan, jama'a, ba a ba da labarin ayyukan ta'addanci, ayyukan firgita, ayyukan tsoro. Abubuwan suke faruwa a wannan ɓangare namu bai kamata ya zama abin hira tsakanin mutane ba. Malamai sun ce ba da labarin ayyukan ta'addanci, ba da labarin abubuwan da yake suke tada hankalin jama'a yana cikin abin da ke tura su ya fada ya sa masu tsoro da firgita. Da aka an ce maka an yi kaza ɓangare kaza, an yi kaza ɓangare kaza, ko an ɗauke mutane ɓangare kaza, ko an yi kaza ɓangare kaza, ka kama bakin ka yi shiru. Allah zauna da kasan mu lafiya, Allah taimaki shugabanmu, Allah taimaki gwamnanmu, Allah ya zauna da mu lafiya, kawo arziki mai yawa da zaman lafiya da walwala a cikin jihar mu da Najeriya baki ɗaya. Allah ya karɓi aikin hajjin mahajjatanmu. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.